Babu wani doka, bari in ƙara nanatawa, babu wani doka a Najeriya da ya ba su daman da za su karbi kuɗi a wurin complainant. Do police ba su da wannan power din, babu shi inda a maganar doka muke yi. Saboda haka shi ma laifi ne, daidai yake da sun karbi cin hanci a wurin wanda ya shigar da ƙara. Sannan kuma mutum zai iya complain a kansu. So shi aikin police kamar yadda
A mai kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri da muka yi wa take Shari'a Saɓanin Hankali. Shiri ne da ke bibiyan harkokin shari'a, musamman ma a ɓangaren da ya shafi hukumomi, jami'an tsaro da dukkanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren da ya shafi kula da al'umma. Shiri kana da na bawa mai sauraro, mai kallo da sauraro dama musamman domin ya aiko tambayoyinsa domin a barista ya amsa wannan tambayoyi, ko kuma in ce lauya ya bi kadu na duk wani wanda aka zalunta, musamman ma a wannan ƙasa ko a wannan jiha ta Gombe. Shiri ne kuma da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Arewa a Yau, inda muke kasancewa da lauya masanin shari'a, Barista Nafi'u Abubakar. Barista, ina ma barka da shigowa wannan zaure a daidai wannan lokaci.
Na gode.
Na barista, maudu'inmu na yau za mu yi dubi ne akan batun da ya shafi jami'an tsaro. Idan na ce jami'an tsaro, ya shafi duk wani jami'in tsaro da ke sanya uniform, kama daga jami'in soja, ɗan sanda, civil defense da dai sauran nau'ikan jami'an tsaro da suke sa uniform, DSS da sauransu. A wanda za ka ga, bari mu fara duba maudu'in da batun da ya shafi alaƙar ma ɗan ƙasa da jami'in ɗan sanda, wanda za ka ga yau mutane suna tsoron ma kai ƙara hukumar 'yan sanda, ce kawo kuɗin biro, kawo kuɗin littafi, a babu mai a motan jami'an 'yan sanda da dai sauransu. Hasali ma daga ƙarshe a ce ka yi belin kanka da sauran irin waɗannan matsaloli da kusan a iya cewa shine abin da 'yan ƙasa yanzu suka fahimta ko kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya. Da fari zan so mu ji shin menene ma aikin jami'in ɗan sanda kafin mu je sauran jami'an tsaro.
To, na gode Alhaji Hussaini, barka dai masu kallon mu a wannan lokaci. Ita hukumar 'yan sanda doka ne ya ƙirƙire ta a ƙarƙashin sashi na 214 na Constitution, kundin tsarin mulki na ƙasa kenan, shi ya ƙirƙiri Nigeria Police Force. Now, sannan kuma akwai dokan da ya ba su dama da suke aikin da suke yi. Ma'ana duk aikin da ɗan sanda zai yi dole ya kasance yana cikin doka ko kuma yana cikin aikin da doka ta ba shi dama ya yi. Sashi na 4 na Police Act, doka na 'yan sanda kenan.
Hukumar 'yan sanda.
Ya ba su dama da za su gudanar da wasu ayyuka, kuma ya ba su iko, power akan a wurin gudanar da wayannan ayyuka din, wanda mun san wasu daga cikin ayyukan nasu da yawa. A kaɗan daga ciki shine su suke tabbatar da doka da oda a ƙasa. Misali, aka ƙirƙiri doka, su za su tabbatar da ita an bi wannan doka.
cewa an bi wannan
Abu na biyu shine akwai kula da rayukan al'umma da kuma abin da suka mallaka, protection of lives and properties nasu da yawa.
Dukiyoyin al'umma. Rayuka da dukiyoyi.
Da dukiyoyi. Wannan ma a aikin su ne wanda doka ne ya ba su dama su yi hakan. So abu na gaba akwai kuma mutunta ɗan adam, protection of human rights. Wannan doka ya ba su dama shi ma idan ba wai in aka ci zarafin ɗan adam su bi masa kadu. Wato police ya kamata shi ma, ko police ya zama dole ya kasance kaman human rights activist ne.
Kamar mai kare haƙƙin
Mai kare haƙƙin bil'adama ne shi kansa Police, ba wai mai cutarwa ba.
ma.
Kamar yadda yake faruwa, za ga abun ya zama koma baya, a maimakon su ne ya kamata a ce Yawa, ya juya abun, su ne suke taka hakkin ɗan adam din, a maimakon su kuma su za su kare hakkin ɗan adam din.
Ya sauya, ya juya.
So doka yawa, doka ya mandating din su su tabbatar da cewa sun kare hakkin ɗan adam.
Da yawa daga cikin
So sannan kuma daga cikin aikinsu shine su tabbatar da wanzuwan zaman lafiya a cikin ƙasa gaba ɗaya. Wannan shi ma yana daga cikin aikin 'yan sanda da dai sauransu wanda mun riga mun sani. So wannan su ne kaɗan daga cikin ayyukansu kamar yadda sashi na 4 na police ya ba su dama.
Barista, bari mu duba batun shigar da ƙara, wanda kusan shine yanzu fi cima al'umma tuwo a ƙwarya. Daga yau in ka kai ƙara police station, a ce ba mai a motar ɗan sanda, a za ka kawo kuɗin mai, a za ka kawo kuɗin takarda da dai sauransu. Na daga cikin tsari, idan na shigar da ƙara yau sai na ba da kuɗaɗen da za a je a ɗauko mai laifin?
To, idan ana magana, muna magana ne na doka. Babu wani doka a ƙasa, a Nigeria nake nufi, da ya ce police in ka kai musu complain, kai za ka biya kuɗin da za ka yi funding wannan complaint ɗin ko kuma investigation nasu.
Babu wannan dokan da ya ba su wannan dama din. Shi ma wannan daidai yake da kaman sun karɓi cin hanci a wurinka ko sun tambayi wani abu a wurinka. Wannan ya saba wa doka. A hukumar 'yan sanda, kamar da na faɗa, doka ne ta ƙirƙire ta, sannan kuma ta tanadar mata da duk wani abubuwan da za ta gudanar da ayyukanta. Su yasa aka yi Police Trust Fund Act 2019, wanda doka ne wanda zai na yake gudanar da yadda ake funding activities nasu, mana ake biyan ka, ake kashe kuɗin su da sauransu. So wannan laifi ne a doka, gaskiyar magana kenan. Babu wani abu makamancin haka. Idan sun yi sakaci, su abin da ake ba su baya isan su, wannan damuwar su ne. A matsayinka na ɗan adam, na ɗan ƙasa, idan ka kai complaint ɗinka wurin police, suka ce sai ka kawo kuɗin mai, sai ka kawo kuɗin kaza, sai ka kawo kuɗin biro, sai ka kawo kuɗin beba, za ka iya making complaint, za ka rubuta complaint. In ka ba su yau, gobe ma in ka dawo haka ne, jibi ma in ka dawo haka ne, sai ya zamana an mayar da abun kamar bidding, saboda za su karɓi kuɗi a wurin ka, zo su karɓi kuɗi a wurin wanda ka shigar da ƙara a kan shi, shi ma zai zo ya sayi yancin sa, ya ba da kuɗin beli ko ya ba da kuɗin waye.
wanda ka shigar
So babu wani doka, bari in ƙara nanatawa, babu wani doka a Nigeria da ya ba su daman da za su karɓi kuɗi a wurin complainant. Do police ba su da wannan power din, babu shi inda a maganar doka muke yi. Saboda haka shi ma laifi ne, daidai yake da sun karɓi cin hanci a wurin wanda ya shigar da ƙara, sannan kuma mutum zai iya complain a kansu. So shi aikin police kamar yadda